Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna So Ne Sanadi, kashi na 41. Ba wata sauran magana a tsakanin mu, iya mako ɗaya kacal zan iya baka. Muddin wa'adin da ba maka ya cika baka bayyana kai da iyayenka ga wannan iyayen ba, ka sani zan zubar da cikin nan. Tana dasa aya ta katse wayar. Ansar yana faɗin hello hello, da ya fahimci ta katse kiran ya sake kiranta. Tana kallon wayar tana ringin har ta tsinke, tana kwance hawaye na zuba daga idanuwanta. Har Ansar ya gaji da kira ya koma tura mata text. Loki, ki kunna, ki ɗauki wayan nan. Ki ɗauki wayan nan ki ji me zan gaya miki. Ji nake kamar zuciyata za ta buga, don Allah ki saurare ni. Zan miki gamsasshen bayani. Karanta text ɗin nan, yanda nake jin zuciyata na ta farfasa, ba na jin zan iya ɗaukan kiran. Shi yasa na kashe wayar. Ran Ansar ne matuƙar ɓaci sakamakon rufe wayar ta da ta yi. Sai da ta ɗauki tsawon kwanaki 2 bata buɗe wayar ta ba. Ranar da ta buɗe cikin sa'a Ansar yana kira ta ɗauka. Ya aka yi ne? Tambayar da ta fara aika mishi da ita kenan. Duk tsiyarki dai ana lafiya, bari mu gaisa ko? Au dama saboda mu gaisa ya sa ka kira ni, ba mafita ka nemo min ba na wannan bala'in da ka jefa ni a ciki? Wannan wace irin maganar banza ce Anal? Cikin da kike ɗauke da shi ne bala'in? Ni ce nake maganar banza ko kuma kai ne kake faɗar ta? Duk abin da na kira cikin nan da shi wallahi kai ka jawo. A bisa wani dalili ba za ka fito fili ka gaya min farar gaskiyar iyayenka ne suka hana ka dawowa gare ni ba? Ba wai ka dinga zuba min ƙarya ba. To ka sani tura ta kai bango, ba zan ci gaba da amincewa da kalaman bakin ka ba. Idan lokacin da na baka ya wuce, dole wannan cikin ya burwa. Furucinta na ƙarshe ne ya masifar hargitsa shi, ya saukar masa da wani irin ɓacin rai wanda bai taɓa riskar kansa a ciki ba. A fusace ya fara magana. Idan kin fasa zubar min da cikin baki a ƙaunar Allah, ko dan kin ga ina lallaba ki shine zaki shigo min da salon iskanci. Mijin kika bari shedan yayin rinjaye a kanki, kika zubar min da ɗana ko yata, kotu ce za ta raba ni da ke. Dogon tsaki yanar ta ja wanda ya sa shi haɗiye kalaman sa bai shirya ba. Ita ma cikin tsananin ɓacin rai ta ce shikenan ya Ansar. Yau ba gobe ba za ka iya shigar da ni ƙara, domin yanzu nan asibiti na nufa. Sai na zubar da shi, sai na ga abin da kotu za ta yi da ni. Aikin banza kawai. Ka ɗauka barazanar ka za ta bani tsoro? Duk ta katse kira ta nufi wardrobe a fusace da kuma yafinta ta fizgi purse ɗinta da ke ajiye kan durowar jikin gado ta fice. Tun kafin ta ƙarasa wajen fakin ta fara kwala Malam Idi direba kira. Na hajiya, ya faɗa haɗe da rugowa da gudunsa. Mu je za ka kai na asibiti. Subhanallah, ya jiya waye ba lafiya? Ni ce, ta faɗa kai tsaye. Wani private hospital wanda bai da cunkoson jama'a ta shiga. Kuɗi mai yawan gaske ta zubewa Delta. Ya dankara mata allura. Tun akan hanya ta fara jin wani kafurin ciwon mara. Tun tana cije leɓe da yatsa na fuska ta dawo faɗin wash. Sai faman sannu Malam Idi yake mata. Abu kamar wasa ciwon sai sake karuwa yake, sai ga Anar ta fara ganin hazo-hazo. Nan ta fara kiran wayyo Allah, marata za ta balle. Ita kanta ba san lokacin da ta zindima wannan ihun ba. Gabaki ɗaya ta ruɗa Malam Idi. Ƙara tsula gudu ya kafin su isa gida har ta suma. Tun daga wandinsa mai gadi ya san ba lafiya, da gudun sa ya buɗe gate. Malam Idi yana fakin ya hango ya Awwal da ya Faru suna tsaye, da alamu akwai abin da suke tattaunawa. Da gudu ya nufi wajen su. Kai Malam Idi, lafiya kake gudu kamar wani abin tsoro ya biyo ka? Awwal ya aika mishi tambaya. Ina fa lafiya Alhaji, anan na kai asibiti da ƙarfinta ta shiga asibitin nan. Kamar ba wani ciwo da yake damuta, abin mamaki tana fitowa kamar jira ciwo yake. Madauki hanya ta fara ihu da murƙusa sumararta. Yanzu haka ta suma a mota. Habawa Awwal da Faru kamar za su ture juna suka isa wajen motar. Tsoro ne lulluɓe su lokacin da suka ci karo da jini da yake bulbulowa daga ƙasanta. A tsorata Awwal ya ce, Faruk, je ka kira amma. Da gudun bala'i Faruk ya nufi cikin gida, sai gashi ya dawo tare da amma da Abba. Ba ƙaramin tsorata suka yi ba sakamakon ganin halin da take ciki. Girgiza ta amma take tana kiran sunanta, amma ko yatsanta baya motsa. Dole amma ta shiga mota suka juya asibiti.
Sabba suka biyo bayan su da motar Awwal. Wannan karan ba asibitin da ta je suka nufa, wani daban ne. Likitoci ne suka dukufa aikinsu, da ƙyar da siɗin goshi suka yi nasarar tsayar da bleeding ɗin da take yi. Domin ta zubar da jini sosai, dole sai an ƙara mata jini, cewar Darta. Yana kallon Awwal da Abba haɗe da Faru da ke zaune a ofishinsa. Likita, baka faɗa mana musabbabin ciwon ta ba, Abba ya faɗa cikin tashin hankali. Ta yi yunƙurin zubar da cikin da ke jikinta ne, a maimakon cikin ya zube sai jinin jikinta ne ya zube. Ciki? Gabaki ɗayansu suka faɗa cikin yanayi na tashin hankali. Wani irin ciki, likita? Cewar Abu yana zaro ido, gumi na karyo masa. Ciki dai wanda ka sani baba, Dakta ya ba shi amsa kai tsaye. Kai ina, ba zai yiwu ba. Ka dai ƙara duba likita, ya ta ba za ta taɓa aikata irin wannan mummuna aikin ba, sai dai an kuskure kai wajen faɗar matsalar ta. Ba wani kuskure ba, wannan fa aiki na ne. Sharri kai mata dan ka ɓata mana suna, shekaru 6 kenan da mutuwar aurenta. Ya za ka ce tana ɗauke da ciki? Haba ba, me ya haɗi na da ita da zan mata sharri? Idan har kana tunanin abin da na faɗa ba gaskiya ba ne, idan ta farfaɗo ai kai mahaifinta ne, sai ka tambaye ta, za ta faɗa ma gaskiya. Awal ne ya katse Darta ta hanyar cewa ya isa Darta, tsananin ruɗewar da Abba ne ya sa ya kasa yarda da abin da ka faɗa. Hannun Abba ya riko suka fice ƙofar ɗakin da aka kwantar da Anal. Awal ya jawo Abba kujera ya zauna. Shi da Faruk suka nufi lab domin a gwada jininsu ko zai yi daidai da na Anal. Ƙarshe dai na Awal aka ɗiba. Anal tana farfadowa ta ganta kwance a kan gadon asibiti da drip makala a hannunta. Rarraba ido ta shiga ya ce nasarar ya daga nan ta kan fuska, amma katuwa hararar damuwa ta wurgo mata ta sa hantar cikin ta murɗawa. Sannan Anal, cewar Anti Hindi kenan a lokacin da ta shigo ɗakin. Kasa amsa Anal ce sakamakon kukan da ya kubce mata. Haba Anal, me ya abun kuka? Sai ki gode wa Allah da ya sa numfashinki yana gaba. Fatan mu Allah ya sa ki gano abin da kika aikata babban laifi ne. Kuma ki yi nadama. Kuka ta ƙara fashewa da shi da sai sheka ba ta ga lokacin da amma ta iso wajenta ba. Sai saukan mari ta ja kuma tunta na dama. Sai da ta ga jajayen taurari hannun amma ta sake ɗaga ta ƙara mata wani. Za ta ƙara mata wani, Anti Hindi ta riƙe ta. Bar da kawai Hindi na fidda takaici. ‘Yan banza, duk iya ƙoƙarin da yayin ta yake akan ta ashe ba ta gani, sai da ta ɗauko mana abun kunya. Abin da bata yi ba tun jaranta ta sai yanzu da girma ya kama ta. Wallahi Anal kin cuce mu. Dama kin san abin da yake aikata shi yasa kika ƙulla gaba da aure. To kanki kika yi wa, dan sai kin haifi cikin nan. Sai lokacin hankalin Anal ya ƙara tashi, dama duk bakar wahalar nan da ta sha cikin bai zube ba. Ba ta san lokacin da ta fashe da kuka mai ƙarfin gaske ba. Wanda ya sake hasala amma ta yo kanta. Anti Hindi ce ta sake tare ta da ƙyar ta fita amma daga ɗakin. Tana fita Abba da ya Awwal haɗe da Faru suka shigo. Kowanne da yanayin kallon da yake mata. Ta rintsa idon ta gam. Gabanta na dukan tara tara, a zatanta Abba zai rufe ta da duka. Tsabar takaici kasa furta mata komai yayi. Ya girgiza kai ya fice. Ya Awwal ne nuna ta da ya tsaya tare da daka mata tsawa. Ta dago a rikici. Kafin a sallame ki daga asibiti, ki tanadi hujjoji kwarara da zaki kare kanki. Domin daga ki haɗin iskan da ya kunsa miki ciki, hukuncin da zan ɗauka kan ku ba zai muku daɗi ba. Munafuka kawai, ana magana kina son suku da kai kamar mumina. Ya da tsaki ya buɗe ƙofar ya fice. Ana ce ta sake rushewa da wani sabon kukan. Maza a Faru ya kusa da garinta sai da ya kare mata kallon manza, daga bisani ya ce, ke yanzu haka ne kika zaba rayuwarki, kina ganin shine daidai? Duk da kukan da take hakan biyana ta dagowa ta kalla mu sharara ba, ta mai da kanta kasa ta ci gaba da kukanta. Me yasa kika zaɓi wannan hanyar Anal? Bayan kin san ina son ki, ba wanda burin da ya wuce na mallake ki a matsayin matata ta sunna. Shine zaki zubar da darajar ki da kimar ki. Dakata ya Faru, ta faɗa cikin tsawa ta ci gaba da cewa, na roƙe ka ka fita ka bani wuri ka bar na da damuwata. Dungula hannu ya yi shi bangoran shi na kuna, zuciyar shi na ta farfasa, ya juya yana kallon ta. Sai kawai shi ma ya juya ya fice. Bayan kwana 4 jikin Anal ya rore sosai na aka sallame ta.
Suna da gida ita da Anti Hindu, dama ita kaɗai ce ta zauna da ita a asibitin har aka sallame ta. Isar su gida ke da wuya Abba ya haɗa zama a babban falon gidan. Da ka kalli fuskar mutane da ke zaune a falon, nan take za ka ga suna cikin damuwa. Ana ce takura a gefe, lokaci zuwa lokaci tana share hawaye. Tambayar duniyar nan Abu da Awwal sun yi mata tafa wanda ya mata ciki. Kuka kawai take, ta kasa magana. Awal ne ya tashi a fusace ya rufe ta da duka, sai ihu take da neman taimako. Ni ne mai mata a ciki. Kamar sauka a radi muryar shi ta karaɗe falon. Jikin ya Awwal ne ya bala'in sanye, juya baki buɗe yana kallon shi. Sai ka ce ya fara cin karo da fuskar shi. Kanka ɗaya kuwa Faruk, ka san me kake faɗa? Abba ne ƙarfin halin tambayarsa. I, na sani Abba. Abba ne ƙarfin halin tambayarsa. I, na sani Abba, cikin da Ana take ɗauke da shi na ne, son zuciya haɗe da hudubar shedan ya kai ni ga aikata mata hakan. Ta hanyar amfani da sinadarin da ke gusar da hankali. Na yi da dama abin da na aikata Abba, don Allah ku yafe min. Rufe masa baki da naushi ya awwale ga baki ɗaya baje masa a ƙarfinsa. Da Allah ya albarkace shi da shi ya dinga bugunsa kamar ba zai bar shi ba. Duk faɗan da Abba da amma suke masa bai sa ya daina dukan Faruk ba. Ganin zai iya kasara ke sa nan ta tashi da gudu ta nufi wajen su. Ta zube gwiwoyi biyu, ka daina dukan sa ya Awwal. Da abin da ya faɗa ba gaskiya bane kamar yadda kuke tunani. Wannan cikin ba nashi bane. Sannan ba na shege bane, ɗa ne na sunna. Dan gidanku yaushe aka ɗaura miki aure da mu iyayenki ba mu sani ba? Abu, akwai sirrin da na ɓoye muku wanda ko da yaushe zulumi nake ranar da zai fito ku sani. Ku gafarce ni Abba, wannan cikin na ya Ansar ne. Cikin shasheka kuka ta feɗe musu daga buri har wutsiya. Mamaki ne ya rufe su, daga bisani Abba ya share gumi ya ce, kin yi kuskure a Anal, kin tafka babban kuskure. Aure ba abun wasa bane, me yasa kika aikata hakan? A matsayin mu na iyayenki bai kamata ki mana ƙarya ba. Ki sani wannan abin da kika aikata kin cutar da zukata da dama. Kalli nan, ya nuna gefen da Faruk yake zaune da kumburarren bakinsa, yayin da Abba ya ci gaba da cewa, na tabbata da Faruk ya san kina da aure ba yanda za a yi zuciyarki ta kamu da tsananin sanki. Ga kuma Muhammadu da kika guje shi ɗauke da igiyoyin auren shi. Ki fita ji inda kike so ba tare da izinin shi ba, shin ba kya tunanin kin ɗauki alhaki na waɗannan bayan Allah? Fada sosai Abba ya mata, daga bisani ya dawo nasiya ya kuma ba wa Faruk haƙurin dukan da ya sha. Sannan ya koma kan Awwal ya ce, ka karɓi lambar waya Muhammadu wajen Anal ka kira min shi, ina son mai magana da shi. Jikin Anal ne ya ɗauki rami, Abba zai ce da ya Ansar, ku tashi ku tafi na sallame ku, murya Abba ce ta katse mata zancen zuci. Dole ta miƙe tana jan kafa. Amma har ga Allah ta so ta ji abin da Abba zai faɗa. A zamani kuma Ansar yana gama waya da Abba ya ga ba sauran ɓoye-ɓoye, dole ya sanar da Momi labarin Anal da kuma cikin da take ɗauke da shi. Duk da har yanzu ba wani sauƙi a tare da Daddy. A lokacin da ya sanar da Mom, da mamakinsa sai ya ga farin ciki lulluɓa kan fuskarta. Ta kuma kwantar masa da hankali ta hanyar cewa, ka kwantar da hankalinka boy. Insha Allah muna dira gida za mu tafi Kaduna da maka da matarka. Rungume ta Ansar yana zuba mata godiya. Duk lokacin da ya tuna da Anal ta yi yunƙurin zubar masa da ciki sai ya jawo shi. Shi ya sa ma ya kasa kiranta a waya. Bayan wasu satuttuka Daddy ya fara samun sauƙi, domin kuwa har ana tashin shi zaune. Sai dai kafa da hannun shi na hagu ba sa aiki. Ga kuma bakinsa da ya juye, maganar shi ba ta fita sosai. Duk da haka iyalansa sun ga sauƙi domin sun nemi a sallame su su dawo gida Najeriya. A ci gaba daga inda aka tsaya. Sati ɗaya da dawowarsu, Mom ta sami Daddy zaune a kan wulciya wacce yanzu ta zame mishi ƙafafu. Ta sanar da shi Ansar ya ga Anal a Kaduna da kuma cikin da take ɗauke da shi. Don haka tana neman izinin shi za a je Kaduna ta ba iyayen Anal haƙuri su dawo da Ansar matar shi. Hawayen nadama ya wanke wa Daddy fuska cikin magana sami kamar da ta yara. Ya ce, ni ma Fati da ni za a yi tafiyar nan. Ni ya dace na ba iyayen Anal haƙuri na gyara abin da na ɓata. A da na ɗauka kuɗi su ne maganin kowace matsala. Idan ka mallake su za su magance kowace irin matsala.
Ashe abun ba haka ba ne, kalli yadda Allah ya daɗe ni domin ya nuna min ishara da masu hali irin na akwai abin da kuɗi ba za su baka ba. Na yi nadama Fati, na yi nadama wulaƙanta talaka da na dinga yi, gashi yau an wayi gari ga kuɗin ina kallo ba da lafiyar morarsu. Rarrashin su yi mom ta shiga yi da kalamai masu daɗi. Washe gari suka nufi garin Kaduna. Kafin su isa, Ansar ya kira Awwal a waya ya sanar da shi zuwansu. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.